Ta cire ta bayar, rubutun na Hatib ne aka yi manzo sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa su Umar ibn Khattab ɗan zafi, sai ce: "Dani ya Rasulullah udrib unuka." Yace: "Ka bani ya Rasulullah in sare wuyansa." Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La." Yace la. Yace wa ma yadri la anna Allah tala ala ahli Badr fa qala imanu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Yace Allah ya ce ya gafarta masa saboda Hatib ibn Abi Balta'a ya halicci yaƙin Badr. Da fata an fahimta. So a zamanin yanzu mu ba ma ƴan junan uzuri. Ko da mutum ya yi, a tambaye sa me yasa dalilin da ya wani abu. Kai a waje kana ga kamar wani abu. Shi uzurinsa da ya bayar, niyansa mai kyau ne, ya ce yana da ƴan uwa a Makka, ya ce yana tsoron kar a je a ci garin da yaƙi, shine alatin nasu ya aika da zuciya ɗaya. Da fata ana fahimta. Amma Allah ya ce dan aljanna ne. Kuma dan game da muka yi maganan cewa dukiya Abdurrahman bin Auf halal ne, in mun zo a ƙarshe za mu rufe da wani hadisi da ya nuna cewa duka a rayuwarmu yanzu, dalilin da sai ga rayuwar babu albarka a ciki, haram ake ci yanzu. Da ana gujin haram, yanzu haram ɗin binta ake hannu biyar. Wani sun ce yanzu neman haram na ake bata zuwa. Da fata a fahimta. A ƙarshe insha Allah za mu rufe da wannan gibe. To Abdurrahman bin Auf, lokacin da ya ce kusan mutuwa, kuma kafin nan ma ya taba sayar da wani filinsa, ya sayar dinari 40,000, sai je yana neman ƴan uwan maman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Amina binti Wahab. Su suna daga kabila ɗaya, wani kabila kenan? Az-Zuhra. Sai ya je neme su, ya duk yana je ta raba musu kuɗi. Dinari 40,000, 4 billion naira duka ya kyautar, ko ɗaya bai ɗauka a kansa ba. Abdurrahman bin Auf. Da lokacin da ya zo mutuwa, sai ya ce duk wanda sun halicci yaƙin Badar, su guda 400 ne. A ci, sorry, su guda 100 suka rage a cikin 313 wanda suna da rai. Sai ya ce tunda suna da wani matsayi, su ne wato wanda ake cewa VIPs na musulmai. Su ne farko farkon musulmai dama da suka karɓi musulunci. Sai ya ce kowane wanda ya halicci yaƙin Badar yana da rai a basa dinari 100. To dinari 400. So su 100 nan ya shine zai ba da na dinari 40,000, 4 billion ya raba musu gaba ɗaya. So da ya zo mutuwa, sai aka cire abin da za a cire a bayar. Irin yanzu mai mutum ya zo mutuwa wanda baya gado, zai zaka ya halatta addinin musulunci ka ce will, zan cire wani ɓangare na dukiya na a bayar sadaka, wanda ba su a cikin gado su amfana. Wanda magana mafi inganci shine ka ba da ɗaya bisa hudun dukiyanka. Saboda akwai lokacin da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce zai ba da duka dukiyansa, yayi wani rashin lafiya, manzo Allah ya ce a'a. Yace zai ba da rabi, manzo Allah ya ce a'a. Yace zai ba da thuluth, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a thuluthu kathir. Shine Abdullahi bin Abbas ya ce za ka yi ka ba da ɗaya bisa hudun dukiyanka ya zama kamar will ka bayar. To da aka cire wayannan abubuwan kuɗin ma mutane yaƙin Badar, dinari 40,000, aka cire ɗaya bisa hudun dukiyansa. Kun san me ya bari? Kun san me ya bari? Za ku yi mamaki. Mu saurara. Bismillahir rahmanir rahim. Ya bar raƙuma 1,000, ya bar dawakai 100, ya bar raguna da tinkiya 3,000. Da aka duba dinari da ya bari, matansa guda huɗu za su ɗauki ɗaya bisa takwas, za a raba musu ɗaya bisa takwas. Kowanne za ta samu kamar percentage 3.5% na dukiyansa. Kowanne da aka ɗauka aka bata ta samu dinari 80,000. Wato kenan ya bar cash, cash ya bari 2.6 million dinar. A zamanin yanzu 260 billion naira abin da ya bari na farin dinari. Abdurrahman bin Auf. In kai maganan kuɗi, magana Abdurrahman bin Auf. A ƙarshe, abin da lokaci ya tafi, abin da lokaci ya tafi, za mu kulle da maganan da na yi, maganan na halal. Dalilin da yanzu sai ga yawanci rayuwar mun duba ko a idi nan malamai duka a Najeriya sun yi maganan hauhawan farashin kaya. Hauhawan farashin kaya. Yau a garin nan rashin tsaro ya addabe mu shekara wajen 12. Ba mu da wutar lantarki tun January 26, ba wutar lantarki. Mu binciki kanmu. Jarraba ne na Allah, ba tabbas jarraba ne. Kuma Allah din ne ya alƙawari ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Idan mutane ba su canza halin da suke ciki ba, Allah ya ce bare canza halin da suke rayuwa ba. Wannan alƙawari ne na Allah. Mu duba, kowa yana ya san laifin da yake. Kowa babu masumi. Kowa ya koma ya binciki kansa laifin da yake. Kullu bani adam khata, haka manzo sallallahu alaihi wasallam faɗa, wa khairu khata'ina tawwabun. Mafi alkhairi a cikin masu laifi shine wanda kullum suke tuba su koma ga Allah. Dukkan mu nan masu laifi ne. Yau da laifin mu yana da dauda, da ba za mu zauna kusa da juna ba. So mu yawaita istighfari, mu tuba mu koma ga Allah. Kullum ya zama lazimin ka, kullum ka yi shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam da bai da zunubi yana istighfari so 100 kowane rana, a wani ruwayan nan so 70. Alal aƙalli kullum ka yi shi 100 da safe, ka yi 100 da yamma. Uwa uba kuma sayyidul istighfar.
Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at, a'udhu bika min sharri ma sana'at, abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Bara fassara so lokaci, a duba Hisnul Muslim za a samu wannan addu'a ciki, sayyidul istighfar. Manzo sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya kafa ɗaya da safe da yaƙini da imani ya mutu zuwa yamma, ɗan aljanna ne. Duk wanda ya karanta da yamma da imani da yaƙini zuwa safe ya mutu, ɗan aljanna ne. Idan ka ce astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi, hadisi Abu Ayyub al-Ansari, so uku, Allah zai kankare zunubanka ko da ya kai kumfanti. Da yawaita istighfari, mu koma, mu tuba, mu koma ga Allah. Ka koma yau a cikin sujada kai kuka, ka koma ga Allah. Ɗaya bisa dare na uku na ƙarshe na dare, kai tuba, kai kuka, mu koma ga Allah ya yaye mana bala'in da muke ciki. Kuma addu'a idan muna yi, mu guji haramun. Abdurrahman bin Auf dukiyarsa halal ne. Idan ka zo misali yanzu kaga kana addu'a Allah baya karɓa, ka binciki abin da kake ci, abin da kake sha. Yanzu mu duba, kowa ne yana da bank account, riba tana shiga ciki. Shin mun je mun bincika? Dukan mu muna da wannan laifin, dukan mu gabaki ɗaya riba tana shiga. Shin mun je mun tsaftace dukiyar, mun ce ma banki mu rubuta instruction cewa duk riba da ya shiga a zare a bani kowane shekara, ɗauka a baka ka je ka yi ihsani da shi, saboda ba a sadaka da dukiyar riba. Kuma duk wanda ya ci riba bai tuba ba, ranar tashin kiyama za a baka makami a cika, je ka yaki Allah da manzansa, wal iyazu billah. Kuma mun ga hadisin Samura bin Jundub a cikin Sahih Bukhari, wanda yake cin riba bai mutu ba, tun a kabari za a dinga mishi azaba a barzakh, rayuwar barzakh, yana iyo, yana swimming a cikin ruwa mai jini. Zai je fara swimming, in ya je bakin zai buɗe bakinsa, mala'ika ya ɗauki dutse jefa masa, ƙarfin jifan zai mayar da shi zuwa inda ya fara, ya kara komawa, a kara jifansa, ya ji haka za a yi har sai ran tashin kiyama. Ran tashin kiyama ana tara kai, a baka makami a cika, je ka yaki Allah da manzansa. A Qur'ani kuma haka Allah ya ce mi shirin gagarumin Allah da yaki, yaƙin Allah, yaki da Allah da manzansa. Yaki da Allah za ka yi nasara, da manzansa za ka yi nasara. Mu yi ƙoƙari komin mu guji riba, dukan mu guji zunubi iya gwargwado. Da fata mu fahimta. Za mu rufe da hadisin nan da ke cikin Arba'una Hadith, wanda ta shahara, a Imamun Nawawi ya kawo ta, kowa ya san littafin Arba'una Hadith, duk muna Islamiyya mun karanta hadisi na 10, hadisi Abu Huraira radiyallahu anhu, wanda ke cikin Sahih Muslim. Muslim ne ya rawaito hadisi na a Muslim, hadisi na 1015. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah din mai tsarki ne, baya karɓa sai abu mai tsarki. Shi yasa wani masu kuɗi yanzu kaga plan da suka fara, da ana cire zakka da ba za samu talaka ba, za ka samu mai roƙo a hanya ko ba. Sai suka ci tun da mun ji wannan hadisin Allah baya karɓa sai ai dukiyar mu haramun ne, su ba za mu cire zakka ba. Haka suke masu kuɗi, haka suka fara, saboda sun ji fatawa cewa zakka ba za su karɓa. Yau masallaci ka ɗauka ka gina da dukiyan haramun, masallata zo su yi sallah za su samu lada, kai baka da ladan ko sha. Amma abin takaici, malaman irin wayannan mutanen sun tsaura su akan wata fatawa, ai ba wani abu, ka ci dukiya, ai dama ai hakkinka ne, ai mai sai fara lissafa ma da calculator, man Najeriya ana habo miliyan kaza barrel, ai an sayar kaza, in population namu miliyan kaza, inda za a raba kowa zai samu kaza, idan ma har ma an kasafi da gaskiya har kana bin gwamnati bashi. Haka suke dora su, wai ai wallahu ghafurur rahim, da Allah zai, kuma wallahu shadidul iqab, Allah din mai tsananin azaba ne. A guji wata za magana kan cin amana, ba ƙaramin hatsari ba ne. To a gaba kuma sai a hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya umarci mu'mini da abin da ya umarci manzanni. Ya kawo aya na cikin Suratul Mu'minun. Suratul Mu'minun shine sura wanne mai jeri na 23, aya na 51. Ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Haka Allah ya ce. Allah ya ce ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni ma, ku ci daga abu halal, daga abinci halal, tayyiba. Ballantane mu mutane. A gaba a hadisin wani mutum sai ya zo wanda ya hada abubuwan da in mutum ya roki Allah, Allah zai ansa. Ya zo daga tafiya, in halin tafiya hadisi ya nuna, bara mu kawo hadisan ba. In mutum yana halin tafiya, in ya roki Allah, Allah yana ansa. To ya zo daga yana halin tafiya, jikinsa da kura, ya wahala. Idan mutum yana cikin halin kunci yayi addu'a, Allah zai karɓa, kamar yadda Zannuni, wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi Fanadi fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Fastajabna lahu wa najjaynahu minal gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Wannan riwayatu Khallad. Annabi Yunus shine ma abocin kifi ko, da yana cikin halin kunci da ya addu'a ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Allah ya karɓi addu'arsa ya cire shi daga wannan kifin. In kana cikin halin kunci ka roki Allah, Allah yana ansa addu'a. Amma ka san Allah lokacin da kana cikin halin yalwa, Allah zai san ka lokacin da kana cikin kunci. Wani abin takaici, lokacin da yana da kuɗi ba za ka gansa a masallaci ba, ba za ka gan shi a sahun gaba ba. Da zarar ya samu matsala na karyewan tattalin arziki, kullum yana sahun farko. Da zarar in arziki ya zo kuma ba za ka sake ganin sa. To ka san Allah lokacin da kana cikin halin yalwa, insha Allah in ka shiga halin kunci Allah zai taimake ka. Kuma sai ya zo ya daga hannayensa sama yana roƙon Allah, yana ce ya Rabbi, ya Rabbi. Hadisin Salmanu Farisi ya nuna cewa duk bawa da ya daga hannunsa ya roƙi Allah, Allah yana jin kunya bai ansa masa ba. Ko da ba a lokacin ba, inda ka daga hannu ka roƙi Allah, Allah zai ansa. Kuma sai ya ce ya Rabbi, ya Rabbi. In ka ce Rabbana ko ka ce Rabbi, mun duba yawancin addu'o'in da annabawa suke, mu duba samfurin a Qur'ani. Rabbi gfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Haka Annabi Sulaiman ya addu'a. Da fata a fahimta. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Haka Annabi Adam ya addu'a. Duka annabawa za su addu'a. Annabi Ibrahim ne Allah ya ce gina Ka'aba, da ya gama da ɗansa Ismail sai ya ce rabbana taqabbal minna. Shi Allah ne ya ce ginin, kuma da ya gama yana roƙon Allah. Duka suna amfani da rabbana. In mun je mun bincika a Qur'ani, annabawa ma ladabin addu'a su ce rabbana. Saboda me? Mu ɗauki sampling. Duk abubuwan da ka sani na addu'a ya haɗa su, yana da su wanda Allah yake ansa addu'a. Amma mene matsalan? Abincinsa haramun, abin shansa haramun, tufafinsa haramun, guzirinsa haramun. Manzo Allah ya ce fa anna yustajab, ya Allah zai ansa masa? To yau kana ta addu'a, kana addu'a, kaga Allah baya karɓa, ka bincike kanka, wataƙila la'alla matsalar da kai ne. Mu yawaita tuba, mu yawaita istighfari, mu ɗauka. Ina ga lokaci yayi, a nan za mu takaita. Shi kuma Abdurrahman bin Auf ya rasu a ƙarshen rayuwarsa yana mai shekaru 75, a shekara 32 bayan hijira ya rasu. Kuma lokacin da ya zo kusan ƙarshen rayuwarsa aka kawo masa abinci. Kuma mutum ne wanda yana da tawadu. In ka gansa da masu aikinsa ba za ka gane ba. Ba za ka ce waye ne ma uban gidansu ba. A ayyukan gida ma yana taimakon su. Aka zo wani lokaci aka kawo kayan abinci kala-kala, sai fara kuka, ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine fiyayyen halitta, bai samu abinci irin wannan ba. Umar bin Khattab, Abubakar Siddiq shine mafi fiyayyen halitta bayan annabawa, sai Abubakar shi ma bai samu abinci haka ba. Umar bin Khattab shi ma haka bai samu irin wannan ba. Ya ce yana jin tsoro la'alla, ya ce wataƙila shine a cikin sahabbai zai shiga aljanna a ƙarshe, saboda yana tunanin za a yi masa hisabi, duk abin da ya samu Allah ya bashi arziki, duk da yake halal ne ba, zai shiga aljanna an bashi garanti. Amma yana wannan tunanin zai kuka. Mu sau nawa muka yi kuka muka tuna da haka, ba mu da garanti. Sai dai mu roki Allah ya ba mu aljanna ba tare da hisabi ko azaba ba. A zamanin yanzu aka ce za a yi ma hisabi, ban san ma akwai wanda zai shiga aljanna ba. Da manzo sallallahu alaihi wasallam kuma ya faɗa, ya ce mu roki aljanna, amma ba wanda zai shiga sai da rahaman Allah. Aka ce ko kai ya Rasul? Ya ce sai ko ni sai Allah ya so ya bani rahamansa. Allah ya ba mu aljanna da rahamansa. Allahumma ja'alna min ha'ula'i alladhi yadkhuluna aljannata bighairi hisab aw adhab. Allahumma amin. Lokacin da ya zo mutuwa, sai Aisha radiyallahu anha sai ta ce, ta ba sa offer, sai ta ce mishi, tana ce mishi dama manzo sallallahu alaihi wasallam ya rasu a ɗakinta, kuma an zo an birne Abubakar Siddiq a gefensa na dama, an birne Umar bin Khattab a gefensa, gefen manzo Allah na hagu. Sai ta aika ta ce zan ba da dama in kana so a zo a birne ka tare da sahabbanka. Sai ya ce a'a, ya ce shi baya so, bai kai su daraja ba, kuma insha Allah zai samu aljanna. Ya sa rai insha Allah zai samu aljanna. So haka nan Allah ya ɗau ransa yana mai shekaru 75 kamar yadda muka faɗa, a shekara 32 bayan hijira. Wannan shi tarihin a taƙaice na Abdurrahman bin Auf. Kuma mun akwai darussa da yawa a ciki da za mu ɗauka. A nan za mu takaita. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu ladansa, akwai kuskure a ciki muna roƙon Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu zaman lafiya a garin Borno da kuma ƙasar mu Najeriya gaba ɗaya, dukkan garin musulmi da ake cikin halin kunci da kakani-kaye, duk wanda yake da hannu a cikin matsalar rashin tsaro da rashin wutar lantarki da muke fuskanta, Allahumma ikfinihim bima shi'it, ko mu ce Allahumma ikfinahum bima shi'it. A nan duk wanda suna neman Aure, Allah ya sauke musu hanyar neman aure. Wanda kuma sun yi auren ɗaya suna so su ƙara zuwa na biyu, na uku, na huɗu, Allah ya musu sauƙi su yi, kuma Allah ya sa su yi adalci. Sai kuma duk wanda yana nuface mu da wani sharri ko kaidi ko sihiri ko cuta ko makirci, shi ma mun ce Allahumma ikfinahum bima shi mun bar wa Allah ya abin da ya ga dama da su. Ku riƙe wannan addu'a, ba ƙaramin addu'a ba ne. Allahumma ikfinihim bima shi, kuka ce Allahumma ikfinahum bima shi. Shine addu'ar da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi da yake hijira daga Makka zuwa Madina. Suraka bin Malik yake bin su, an ba da cewa duk wanda ya kawo Muhammad za a ba sa mi'a tanaka, kuma guda 100. Yi wannan addu'ar, kafan dokin Suraka bin Malik ta lume, ya ta faɗewa, ya kasa kama su. A ƙaramin addu'a ba ne, mu yawaita wannan addu'ar. Kuma duk nan kowa yana bukatunsa, muna roƙon Allah ya biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ya cikin iyamu da malamanmu da dukkan musulmi da suka riga mu gidan gaskiya in tamu ta zo. Kuma Allah ya sa kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ya zama ƙarshen kalmar mu. Anan za mu takaita. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad. Subhanallahi wa bihamdi, subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.